Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel nawa mai suna Sodesty TV. Wani sabon darasi ne nake so in kawo mana wanda yana da muhimmanci, mai suna Daily Conversation ko mai suna Everyday Conversation. Everyday Conversation, wato tattaunawa wadda ake yi ta yau da gobe. Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci mu mayar da hankali a kan shi, sannan kuma mu bibiye shi, saboda darasi ne daga na ɗaya har zuwa yanda ya kama. Everyday conversation shi ma dai kamar dialogue ne, ko kuma in ce shi ma dialogue ne. Amma wannan na ƙasashen Turawa ne, saboda sunayen da za ku ji muna amfani da su sunayen Turawa ne. So idan muka yi amfani da sunan Turawa, kai idan za ka yi wa ɗan uwanka magana, kawai sunan za ka canja, sai ka faɗa mishi wani suna daban. Kamar misali, idan na ce "Hello Jennifer, hello Jennifer", sannu Jennifer ko barka Jennifer. So sai ki cire wannan sunan Jennifer ɗin, sai ki ce "Hello Fatima, hello Aisha, hello Ibrahim, hello Umar" da sauransu. Ko kuma idan na ce "Good morning Austin, good morning Austin", ina kwana Austin. So a nan wajen ina kwana dai mun sani, good morning. So wannan sunan Austin sai ki cire, ki ce "Good morning Zahra, good morning Aisha, good morning Ali, good morning Ahmad" da sauransu. So sunayen da za mu yi amfani da shi a cikin wannan darasin ba sunaye ba ne na Hausawa, sunaye ne na Turawa. So darasinmu na farko a cikin wannan daily conversation ɗin shine formal greetings. Formal greetings, gaisuwa, wato yadda za ka yi gaisuwa cikin ladabi. Idan muka ce formal a English, muna nufin abu da yake ƙunshe da ladabi da kuma girmamawa. Idan muka ce informal, abu ne wanda koya za ka iya yin shi, ba sai lallai da ladabi ba, ba sai lallai da girmamawa. Amma formal shine wanda za ka yi wa babban mutum ko malaminka misali, ko kuma shugabanka ko mai gidanka. So waɗannan duka za ka mu'amalance su ne ta hanyar formal way. Amma idan aka ce abokinka, ɗan uwanka, maƙocinka, waɗannan za ka mu'amalance su ne ta informal way. Za ka yi yadda kake ga za ka iya mu'amala da su. Amma aka zo formal, so dole akwai girmamawa, akwai ladabi a ciki. Darasinmu na farko a cikin wannan everyday conversation ɗin shine formal greetings, gaisuwa wacce take tare da girmamawa. A cikin wannan dialogue ɗin muna da characters guda uku. Na farko akwai Professor Austin, na biyu akwai James, na uku kuma akwai Emma. Za mu ji yadda suka tattauna. Na farko James ya zo ya ce, "Good morning, Professor Austin. How are you doing? Good morning, Professor Austin. How are you doing?" Ina kwana, Farfesa Austin. Yaya kake? How are you doing daidai yake da ka ce how are you? Yaya kake? Wato fatan kana nan lafiya? Sai Professor Austin ya ce, "Good morning, James. I am doing well. And you?" Good morning, James. I am doing well. And you? Ina kwana James? Ina nan lafiya. And you, kaifa? Wato kaifa, yaya kake? James, sai James ya ce, "I am great, thank you. This is my friend Emma. She is thinking about applying to this college. She has a few questions. Would you mind telling us about the processes, please?" Sai James ya ce, "I am great, ina lafiya, thank you, na gode Professor." Sai ya ce, "This is my friend Emma." To Austin ya zo, James ya zo da wata abokiyar shi, sai yake ce Professor, "This is my friend Emma. Wannan abokiyata ce, wannan ƙawata ce, sunanta Emma. She is thinking about applying to this college. Tana tunanin neman gurbin karatu a cikin wannan college ɗin, a cikin wannan makaranta ta kimiyyar. Tana tunanin neman admission kenan, ko kuma tana tunanin tana so ta fara karatu a wannan makaranta. She has a few questions. Tana da amma tana tambayoyi ‘yan kaɗan, tana tambayoyi ‘yan kaɗan. Would you mind telling us about the processes, please? Would you mind telling us about the processes, please? Shin za ka iya faɗa mana hanyoyin da za mu bi? Ka yi haƙuri, wato please, ka yi haƙuri, za ka iya faɗa mana Hanyoyin da za mu bi domin ta samu ta yi applying a wannan college ɗin. Sai Professor Austin ya ce, "Hello Emma." Sannu Emma, sannu Emma. "It is a pleasure to meet you. I am more than happy to speak with you. Please stop by my office next week." Sai Professor ya ce, "Hello Emma." Sannu Emma. "It is a pleasure to meet you." Wato abin alfahari ne ko kuma daɗi ne ko kuma ɗaukaka ne haɗuwa da ke. Wato na ji daɗin haɗuwa da ke kenan kawai a taƙaice. Na ji daɗin haɗuwa da ke. "I am more than happy to speak with you." Ina farin ciki sosai, wato ina matuƙar farin ciki domin yi miki magana. Wato ina matuƙar farin cikin son yin magana da ke. Ina matuƙar farin cikin yin magana da ke. Wato zan ba ku amsar tambayar da kuke so ku yi min. "Please stop by my office next week." Amma ku yi haƙuri ku tsaya a ofis ɗina sati mai zuwa. Wato yanzu ina da wani uzuri kenan, ma'ana abin da yake nufi. Amma ku yi haƙuri ku dawo sati mai zuwa. Emma, sai Emma ta ce, "It is a pleasure to meet you, Professor. Thank you so much for helping us." Wato ɗaukaka ne ko kuma farin ciki ne haɗuwa da kai, Farfesa. "Thank you so much." Na gode sosai, "for helping us", da taimakon da za ka yi mana. Professor Austin, sai Professor Austin ya ce, "Don't mention it. Hopefully I will be able to answer your question." Don't mention it, ba sai kin faɗa ba, ba komai. Hopefully, ina mai cike da burin, wato ina matuƙar tabbatar miki da cewa I will be able to answer your questions. Zan amsa tambayoyinki, ina da damar amsa tambayoyinki. So wannan shine a taƙaice a tattaunawar mu ta yau, wato formal greetings. Sai ku haɗu da mu a darasi na gaba, sai kuma mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.